Ita wannan ƙarya ba ta da kyau. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗabi'a ta mutane, mutum zai iya fara ƙarya, ya fara, ya fara, ya fara, ya fara, ya fara a hankali a hankali, har ya kai a rubuta shi cikin maƙaryata. To idan aka rubuta shi a cikin maƙaryata, shi ke ya tashi aiki, ba dai kuma samun rabo ba. Allah ya kiyaye. Da haka ake son kishiyar ƙarya ita ce gaskiya. Mutum zai ci gaba da yin gaskiya, ya ta gaskiya, ya ta gaskiya, har a rubuta shi a cikin masu gaskiya. To kuma wannan abin da ake fata kenan. Da haka Abubakar radiyallahu anhu yana cikin suka yi kowa gaskiya a duniya. Kuma an yi ittifaki martaba ta masu gaskiya ta wuce martaba shahidai, ta wuce martaba shahidai, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Ita wannan ƙarya, idan muna son mu zauna lahiya da iyalanmu, mu zauna lahiya da abokan aikinmu, mu zauna lahiya da maƙwabtanmu, mu zauna lahiya da gwamnati, gwamnati ta zauna lahiya da mu, kowa ya zama an samu haɗin kai, to ya zama gaskiya ta bayyana. Ba magana ƙarya wurin Allah ba ko ƙarya wajen manzan Allah ba kaɗai ita take da sharri. Yanzu jiya jiya da safe, BBC safe, na saurari hukumar Abuja ko gwamnatin Abuja ta ainihin za ta yi ƙarin kuɗi wajen ruwa. Shugaban kula da sha'anin ruwan shan, Allah ya saka masa alkhairi. Muna son ire-ire su, Allah ya sa su yi yawa, ire-ire su yi yawa a cikin gwamnati. Wato abin da ya faru shine za a ƙara ruwan sha, za a ƙara kuɗin ruwan sha a Abuja. To shine sai ya yi bayani cewa dama kuɗin ruwan shan nan ba wasu kuɗi ba ne suka taka kara suka karya. Sai hito ya faɗi gaskiya, sai ce da abin da ake sayar da suka, ya faɗi wani abu da turanci, ma'ana jarka 50 water board za ta kashe naira 600 da wani abu, naira 600 da wani abu, ko da 35 ne, naira 600 da wani abu, ta tanadi jarka 50 na tsabtataccen ruwa. A fahimce da kyau, naira 630 da wani abu ko naira 600 da wani abu, don ta tsabtaci, ta tanadi tsabtataccen ruwa jarka 50, wato durom 5. Idan ta kashe wannan 600, sai ta sayan ma da 'yan ƙasa, 'yan Abuja, wannan jarka 50 durom 5, sai ta sayar da shi ga 'yan Abuja, mazauna Abuja masu sha, naira 80, naira 80. Ta kashe naira 600 da 'yan kai, ta tanadi ruwa tsabtatacce na sha, ta sayan ma da 'yan ƙasa in za su je su kai gidajensu, ba sana'a za su yi da su ba, ba Coca-Cola za su yi ba, ba Fanta za su yi ba, ba son water non za su a cikin kwalba za su yi ba, ba pure water za su yi ba. A'a, wanda ya kawai yanzu kamar zai mu jawo ruwa a nan masallacin nan, mu gina rizabuwa, mu sa tankuna, in aka turo ruwa, to abin da za mu sha duk duron 5 za mu biya naira 80. Min ƙabalu haka take yi, duk duron 5. Don Allah jama'a, wannan ba taimako ba ne? Gwamnati ta kashe maka naira 600 a kan duron 5, ta sayan maka da shi naira 80. To shine yanzu al'amuran chemical ɗin ya yi tsada saboda tsadar dala ɗin nan ya yi tsada. Shine suka ce to za su ƙara naira 30, za su ƙara naira 30. A madadin naira 80 za a sayar da shi naira nawa? Ɗari da nawa? 110, naira 110. Kaga yanzu in can min ƙabalu sun kashe naira 635, in sun kashe naira 600 da wani abu, to yanzu za su kashe naira sama da 600 kenan, tunda chemical ɗin ya ƙara tsada. Ka san dala ta kashe mu a ƙasar nan, ba mu da sharri a ƙasa ga irin dala. Dala ta kashe duniya. Allah ya raba mu da sharrin dala. Allah ya sa naira ta hi dala albarka. Allah ya sa da naira da riyal su hi dala albarka. To dala ta kashe mu. To kun ji abin da malam ya yi magana.
Su ko waɗanda suke saye min ƙabalu, masu yin Coca-Cola da masu yin pure water da masu yin ruwan swan water, su kuma ana sayan musu wannan jarka 50 duron 5 naira 150. To yanzu kasancewar al'amarin ya kai shi za a sai musu da wannan jarka 50 naira 300, duron 5 naira 300. Ka kalli irin yadda gwamnati take wahala, take kashe kuɗi, ta zubar da su, ta ce ku zo ku ɗan saya. Na tambaye shi na ce, to wai me kuke da wannan 'yan kuɗin da kuke sayarwa? Me kuke da su ne wannan naira 80? Me kuke da ita wannan naira 110 da ku, me kuke da ita? Suka ce to ana sa a cikin budget, cewa a cikin abin za a samu na budget ɗin ƙasa da ƙasa, kuɗin da za su shigo gwamnati, to akwai wa naira 80 80 na kowane duron 5. To kun ga yanzu ni na ji daɗi ƙwarai da gaske, domin yanzu na sani ya faɗi gaskiya, ai an faɗi gaskiya. Yanzu kaga za ka ji in dai mutum don Allah yake yi zai ga laihin gwamnati don ta ƙara kuɗin ruwa, in dai mutum don Allah yake yi, in dai mutum don Allah yake yi, ko da naira dubu dubu aka mayar da wannan duram 5 jarka 50 a maishe shi naira 1000, ai ina ganin ba a tsananta ba, ballantana yana da naira 110. To me yasa ni na gamsu da wannan magana? Saboda na ji gaskiya ce. To da gwamnati za ta dinga hitar da bayananta na gaskiya, al'umma masu son gaskiya za su fahimta, waɗanda ba su son gaskiya kuma baya da ka iya da su. Shi yasa zaman lahiya da kwanciyar hankali da duk haɗin kan 'yan ƙasa, kai ko da fati na siyasa kaga ya rikice, an waye gari an je har wajen zaɓe a ce ba ɗan takara, to don rashin gaskiya ne a ciki. Da an yi gaskiya ba za a samu haka ba. To Allah ba mu iko riƙo da gaskiya, ya ba mu iko nisantar ƙarya. Abu na biyu a cikin wannan aya shine